Inda za ka iya duba farin zuwa na aikin haji 1970, ga hoton can. Shi ne wancan. Wancan kuma 1975 aka ɗauke lokacin da Murtala ya kama mulki a Madina, aka ɗauke ni wancan hoton. 1975. To saboda haka tun ana biyan fan 100 da fan 12 da sule 12 nake zuwa Makka. To saboda haka kuma duk dalilin hoto ne. Saboda haka ba mu wani abin da za mu ce sai mu Allah godiya. Wannan sana'a kuma mun gode, Allah ya sa mata albarka. Akalla na shekara 50 ina wannan sana'a ban samu ci baya ba. Kullum zuwa ake ɗaukar hoton nan wajena, tun ina yawo garuruwa, makarantu ina ɗauka, hatta kai yanzu ni ake neman inda nake a zuwa ɗauki hoto in wanke in ba da.
Kowa ya tsaya kan aiki, ‘yan yara, ku bar nashi nashi, ni Shata a ban nani.
Don ƙalubalen da muke fuskanta mu lokacin da muka koyi aikin nan, biya muka yi, sai da aka yi tsada aka biya. Amma yanzu an waye gari yaran da muka jawo muke son mu nuna masu sana'a, mu biyan su muke yi. Mu biya muka yi aka koya mu sana'a, amma su yaran da muke jawowa yanzu muke biyan su kuɗi kuma su koyi sana'a. Muna yin wannan ne saboda ainihin a samu matasan mu samu sana'a. Duk da haka ne, duk da mu mun sha wahala, su ba su sha wahala ba, to gara mu biya su kowa ya samu abubuwan da zai yi, aikin da zai yi.
Ya baka. Allah dan Rasulallah.
Zamani ne ya kawo haka. Tunda ai da duk wanda zai koya ma sana'a ko kafinta, kowane irin sana'a, sai an biya kuɗi. Rashin matasanmu wasu ba san darajar sana'a ba, amma mu da muka sani, kamata ya mu jawo su a nuna musu sana'a, saboda dogaro da kai abu ne wanda ya kasance wanda ya kamata a taimaka ma wani. Duk wanda ya taimaka ma wani, Allah sai ya taimaka mashi. Mu ba za mu damu da mun biya ba, amma ya kamata su yaran matasa to su mu biya su su koya. In suka koya dai suka zama su masu zaman kansu, kaga mu mun ƙaru, kuma ƙasa ta ƙaru, kuma an rage yara masu zaman banza.
To, abin da na so in tambaya, Alhaji, kamar yanzu an kwashi shekara nawa a duniya?
Ba ni yanzu na kai kamar 75.
To, akwai wata waƙa da muka taɓa ji wadda kamar Alhaji Mamman Shata ya yi muku. So, zan so in ji tushen waƙa ko kuma alaƙar ku da shi Dr. Muhammad Shata ɗin da kuma yadda aka yi waƙa ta samo asali.
Wato ita wannan waƙa ta Shata tun ana cikin yaƙin Biafra 1973 aka yi waƙar. Lokacin ana yaƙin Biafra, Shata, wani soja ya ɗauko Shata ya kawo shi kantina. A lokacin muka ɗau hoto yau, to sai gobe mu wanke. Wannan soja ya ce yana son a taimaka da Allah a ɗauke shi hoto a wanke a bashi. Zai ta yi can ma'aikatar su ta ce kai hotuna Legas. To lokacin suna tare da Shata, na ɗaukai duka ba a yi minti 15 ba na wanke hoton fasfo na bashi. To shi ne Shata ya tambaye ni, ce ni Bahaushe ne ni? Na ce ni Bahaushe ne ni. Wane gari nake? Na ce ni Katsina nake, kuma Ƙofar Guga aka haife ni. Ya ce man tambayoyi dai, ne ta bashi amsa. Na ce ma Shata, ka gama tambayoyin da za ka yi mai? Ya ce na ce to ba mu ƙananan 'yan kasuwa ba, manya-manyan kamfanoni na ƙasar nan suna neman sabo da kai. Ya ce to shi ba kuɗi na yake so ba. Akwai kaya na jami'a Ahmadu Bello Stadium wanda suka jami'a Ahmadu Bello University suka karrama shi. Yana sai da ɗauko kayan nan na digiri da ɗaukai hoto. Idan na ɗaukai wannan hoto to na gama mai. Ya ce to kuma ni tun daga yau kana bi na bashin hoto. Kenan duk inda na gamu da Shata sai ce bashin da na ɗauka wajen ka ban biya ba, sai ce yana zuwa. Sai da aka shekara 2 Shata bai zo kantina ba. To Allah da nashi iko, a lokacin Kaduna State, ka san ƙaramar hukuma bakwai ce Kaduna, Katsina ƙaramar hukuma bakwai. To waɗannan ƙananan hukumomi suna da 'yan wasa na gargajiya waɗanda suke duk shekara.
To sai aka yi sa'a wannan shekarai a nan Katsina za a yi wannan wasa. Da waɗannan ƙananan hukumomi na Kaduna bakwai sun zo, ga kuma na nan Katsina bakwai. Sai aka haɗu stadium. A lokacin Matawalle Uban Shehu Yar'Adua shine chairman na Katsina, shine kuma chairman na farko na Katsina State. Sarkin Musawa Liman wan Usman da Gwaggo, shi kuma shine chairman na Dutsin-Ma. Sarkin Daura ya zo, Sarkin Katsina ya zo, ciyamomin da kuma da sun zo. To shi Shata baya cikin program ɗin, amma saboda kwarjinin shi sai aka sa shi cikin wasan. To kuma shi Shata duk wasan duniya ƙarshe ake sa shi, saboda in aka sa shi da farko, to da ya tashi duk taro ya wace. To a lokacin da na ji Shata zai je, shi ne na ce da kamara ɗin, a lokacin ɗauka 12 take yi. Na ce da kamara ɗauka 12. Na ɗauke shi ɗauka 12 ɗin nan kahin ya gama wasan. Dama na sai frame da gilas da mounting kati da takardar wanke hoto. Kahin ya gama waƙa ya zo gida, har na wanke manyan kati guda 12, na sa gilas, na yi frame, na kai gidan shi, gidan da ya sauka, gidan Hajiya Bai kusa gidan Malam Kalu, nan ne masaukin shi. Sai na ɗora mai bisa gado. Dan ɗora mai bisa gado, ya dawo ya haka mu faɗa, wa ya ɗora min hotuna bisa gado? Hajiya Bai ta ce kai dai duba dai. Yana duba ya ga hoton shi, ya sake duba. Ɗaya daga cikin hotunan kenan ga can wurin. Ta ce duba dai, duba, ya ce to ya san magani. Wurin nan da ya fara waƙa ta, ya ce kaka kai ka ɗau hoton nan, shi daga zuci ka ɗau hoton nan sai da ka je gida ka wanke. To ban taɓa ganin Shata yana waƙa yana tashi yana rawa yana juyawa ba sai akan waƙa ta. Da shi da yaran shi yana rawa yana juyawa. To shi kuma Shata in yana son waƙar ka ta shiga duniya, na farko dai ya yi ta gidan rediyon talabijin na Kaduna, kuma ya yi ta gidan rediyon Kano, ya yi ta gidan rediyon Katsina. To kuma yana da wani al'ada guda ɗaya. In Shata ya yi ma waƙa, to in ka same shi wani wuri da an ce barka da zuwa wani, duk waƙar da yake zai ajiye ya ɗauki taka. Haka ya mu lokacin muna aikin alhazai da ni da Alhaji Abba na Titi. Mun yi aikin rana, da daddare sai aka ce Shata yana wasa a Neja. Sai muka tai da ni da Alhaji Abba na Titi. Ai muna shiga Neja da cewa barka da zuwa Alhaji Abba na Titi, barka da zuwa Alhaji Abashi mai hoto. Da ya ɗau waƙa Abba na Titi ya gama, sai ya ɗauki waƙa ta. Ai duk sai aka kewaye mu. Me kuka zo yi nan? Muka ce Makka za mu tafi. Mun yi aikin rana, da daddare aka ce Shata na wasa, muka zo kallo. Aka ce ina kuka sauka? Muka ce camp na alhazai. Aka ce haba, ai kun yi ƙarfin sauka camp na alhazai. Nan bayan Wafa aka ba mu ɗakuna da ni da Alhaji Abba na Titi. Abinci kau da samarin birni na Kano da na Katsina da 'yan mutanen Katsina waɗanda ke can wurin da matan Katsina, abinci sai dai mu buɗe wannan mu sa albarka. Aka yi ta kawo mu abinci. To shi ne da muka je Makka da ce ma Alhaji Abba na Titi, waɗannan mutane da suka yi mamu baici, mu masu tsaraba. Muka sai ƙatuwar jika, muka sai Zamzam, muka sai bagaruwa, muka sai dabino, muka sai tasbaha, muka sai darduma, muka ci wannan jaka muka kawo mutanen Kano. Muka ce duk wanda suka yi baici ga tsaraba. To yanzu haka in zan je Kano, da yake al'ada ta ni duk inda na je gari magariba ta, to ba ni tafiya dare. To in yanzu haka je Kano magariba ta je, sai mai gadi ya buɗe man ɗaki sai in kwana.
To, alhamdulillah. Yanzu a taƙaice, wace shawara za a iya ba matasa masu ita wannan sana'a ɗin?
Eh to, su kasan an ce sarki goma zamani goma. Ni dai an yi shugabancin hoto, shugabancin ƙungiyar hoto, na ce ba ni. Amma matsalar ƙungiyarmu ta masu hoto, in ka ba su shawara ba su ansa. Sai dai shawarar da za mu ba su masu ɗaukar hoto, to na farko dai a riƙa cika alƙawari. Kuma idan mutum ya zo kantinka ko kuma ka je ka ɗauke shi hoto a gida, gwargwado ka cika mai alƙawari yadda yake so. Kuma duk irin yadda mutum zai zo ya ce ka bashi hoton wani, to kada ka bashi.
Don akwai da yawa waɗanda za su zo su cika fom su ce a ba su sahin hotuna waɗanda ba a samu, ce a'a, ka ɗauko mutumin mu ɗaukai sai mu baka. Ba mu ɗaukar hoton wani mu ba wani. Saboda haka na farko, kada mai hoto ya ɗauki hoton wani ya ba wani ya amfani da shi. Na farko kuma a cika alƙawari, kuma in mutum ya zo kantinka ka girmama shi gwargwado, kuma ka cika mai alƙawari, ka kyautata mashi. Wannan sana'a mun shige ta ne ba wai don mu yi kuɗi ba, a'a, mun yi shiga ne domin mu taimaka ma 'yan uwanmu a kan fannin kowane fanni. Don kullum muka samu irin wannan matsalolin, mutum ya zo ya ce bai da kuɗi, ko kuma ya ce zai in aka ɗaukai zai kawo kuɗin mu ɗauke shi. In muka ɗaukai, wani ya kawo, wani kuma ya ƙi kawowa. To duk ba mu damu ba. Duk da Allah ya sa dai mun shiga wannan sana'a domin taimakawa, to gwargwado a taimaka ɗin. Shawarar da zan ba yaran mu kenan masu ɗaukar hoto.
Na ce mai ya ɗau hotonmu, can da ya ɗau hotonmu, ya ɗauke ni har yaran nan ya wanke, ya ba mu abinmu, sai na tsaya ina mamaki, sai ko ya ce da ni mai waƙa ba waƙa ba ce, hoto ne. Ba waƙa ba ce, hoto ne. Kowa ya tsaya kan aiki, ‘yan yara, ku bar nashi nashi, ni Shata a ban mani waƙa, a'a in batun hoto ne, birni sai Abashe yaro.
Mai hata Abashe yaro.
Birni sai Abashe yaro.
Mai hata Abashe yaro.
Yaro Abashe namu, ko daga zuci ya ɗau hotonka, in ya je gida zai wanke.
Mai
Lahiya na Amina Alhaji Abashe mai hoto, 'Yar'adua.
Kuma kwalba kure ya baka.
Mai hata Abashe yaro.
Kuma kwalba kure ya baka.
Mai hata Abashe yaro.
Allah dan Rasulallah ne, albarka wa Allah, sarki mai sama jalla, wanda ya yi ni. Na gode wa Rasulallahi, na gode Abashe yaro.
Mai hata Abashe yaro.
Alhaji Abashe yaro.
Mai hata Abashe yaro.
Ni kan za ni birnin Dikko, kaji garin waliyan Allah, 'Yar'adua, ni kan je Mamman Isi Abashe yaro.
Mai hata Abashe yaro.
Kaji birnin Kanan mota Dabo, har Zazzau, ka kwana Kaduna, in ka sau, ka ka huta, to daga nan ka zarce Yola, sai Gombe, ka huta malam, sai Bauchi, garin Yakubu, duk sun san Abbas ya san su, kuku bari, bari kun huta domin ba shi jin Hausa ku. Domin ba shi jin Hausa ku. Abbas sai da ya ɗau hotonku. Ko da ko birnin Legas ko Ingila, garin Turawa, duk sun san Abbas ya san su. Duk sun san Abbas ya san su.
Mai hata Abashe yaro.
Duk sun san Abbas ya san su.
Mai hata Abashe yaro.
Allah dan Rasulallah ya ban mana Abashe yaro.
Mai